Akwai wanda za ta zo wurin yin sallah, in farilla ce za ta tsaya ta yi, amma nafila kwata-kwata da za ka iya tambaya ta mami ta karanta ta mamanci bata damu ba. Ta manta da cewa a kiyama idan aka zo, farko abin da za a tambayi mutane a musu hisabi shine sallah. Idan sallah ta yi kyau, tukun sauran ayyuka a bincika. Idan sallah farilla ba ta yi kyau ba, sai Allah ya ce ku duba bawa na yana da nafila ko baya da. Idan yana da nafila, nafila ce za a ɗauko ta cike wannan farilla. To dama ke nafilan ma baki ta kyau ba. Shi kuma Allah da ya mutuwa da rayuwa sai ce li yabluwakum ayyukum ahsanu amala allazi khalaqal mauta wal hayata. Haka ne, wanda ya halicci mutuwa da rayuwa yayi haka ne domin ya jarabe ku ya ga wa fi kyakkyawan aiki. Za ka iya aiki mai yawa, in ba mai kyau ba ne ba ruwan Allah da shi. Aiki kuma yana zamantowa mai kyau in ya cika sharɗi biyu: a yi dan Allah, a yanda manzon Allah ya koyar. Ya za ka yi kasancewa annabi ga yanda ya sallah baka je makaranta ba? Ya za ki iya sani yaya annabi ya yi azumi, ya me yake lalata azumi da sauransu, alhali mutum bai tafi makaranta ba? Shi yasa ake so zuwa makaranta shi kanshi ibada ce. Sannan kuma ai ilimin da aka ɗauko a yi ƙoƙarin a yi aiki da shi, shi ma kuma ibada ne. Dan in ba haka ba, sai mutum ya iya samu ilimi ya zama hujja akan shi a madadin ya zama hujja a gare shi.